أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Kace ba su ba da gaskiya da shi ba, to sai kuma wata matsalar shine ce wattaba'u ma tatalu shayadinu ala mulki Sulaimana. Sun bi, yace adahun ala nabaza, nabazan nan nabazahu fariqun ko nabaza fariqun min allazina utul kitab, sun yadda littafin na Ubangiji, sannan wattaba'u sai suka bi ma tatalu shayadinu, abinda shaidanu suke karantawa, min aljinni wal insi min kutubil sihiri, daga aljanu da mutane na littattafan sihiri, ala mulki Sulaimana, a zamanin mulkin Annabi Sulaiman. To sai suka bi wannan. Shi ma wata illa ce ta Yahudu, bayan warware alkawari sai kuma suka komo suke koyan sihiri. Abinda shaidanu suke karantawa a zamanin Annabi Sulaimanu alaihi na sihiri shi suke yi kuma suka bi. Sai Shehu ya ce wa kana tastariqu sam'a, su shaidanun sun zama suna sata ji, wato dokin almajirai suke yi. In sun tashi za su yi dokin almajirai, su ta tafiya, su ta tafiya, su ta yi wannan na hawa, wannan na hawa, wannan, sai sun je dab da sama. To suna sauraron abin da mala'iku suke faɗa. In sun ji sun ji, sai su sauko, su guntso, sai su sauko da shi, sai su duba bokaye. In suka faɗa masa guda ɗaya da suka ji, shi kuma sai ya ƙara ƙarya 99 a kai. Guda 99 duk ƙarya yake, to ƙwaya ɗaya ne gaskiya wanda suka jiyo. To su mutane suka faɗa, ya faɗa, in ya faɗa wannan ɗayan ta tabbata, to sai su gaskata shi, komai ya faɗa sai a ɗauka daidai ne. To haka suke wannan. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo bayyana ne, sai aka hana su, aka sa taurari manya-manya suka zama su ne mashi. Da sun gama wannan dokin almajiran ɗin ya subuta tarwatsa su, duk su faɗi su daidai su ji ciwo. To wannan su suke a zamanin mulkin Annabi Sulaimanu alaihi salam. Wata dummu ilaihi akaziba, sai kuma wanda suka saci jin sai kuma su tattara su ƙara wa ƙarerai a kai. Watulqihi ilal kahanati, sai kuma su jefa wa bokaye. Fayu dawwi nuna fi kutubin, su kuma bokaye sai su rubuta a cikin littattafai. Yu'allimuna hannasa, sai su dinga koyar da mutane. Wa fasha zalika, sai wannan ya fantsama wa sha'a ya ɗaiɗaita fi zamanin Sulaiman alaihi salam, a zamanin Annabi Sulaiman alaihi salam, annal janna ta'lamul gaiba, cewa aljanu sun san gaibi. To wannan sai ya ɗaiɗaita, wanda har a yanzu mutanen mu sukan ɗau haka. Aljani da ni da shi duk abu ɗaya ne, ban san komai na gaibi ba, shi ma bai sani ba, ko mala'ika ma bai san gaibi ba, sai in Allah ya tsinka yadda shi, amma bai sani ba. Sai dai kawai wataƙila akwai gaibun lahu milad, akwai gaibun laysa lahu milad. Gaibun lahu milad wannan ɗan adam yana iya sani. Misali, ai a rediyo akan faɗi cewa rana kaza za a yi ruwa a guri kaza da guri, wannan gaibun lahu milad. Kamar mai ciki ce za ta haihu, akwai alamu da ake gani in abu ya haɗu kaza da kaza kaza zai zama. Wannan ba gaibi ne da yake rufaffe ba, lokacinsa ne bai yi ba. In an zo mace tana ciki sai likita ya rubuta ya ce za ta haihu rana kaza, shi ma gaibi ne lahu milad. Wa'yansu lissafe-lissafe ya auna dangane da jinin al'adarta da ya ɗauke ya rage kwana 14, ya amfani da su ya lissafa, sai ce kawai yana tsammanin za ta haihu ranar. To wannan duk ba gaibi ne da yake da cutatarwa ba, wannan ba komai. Amma rufaffen abu, wanda zai mutu rana kaza, minti kaza, kuma a guri kaza, wannan ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Idan aka ce ultrasonic, mace tana da ciki a je a sa wannan na'urar ta ɗauka ta nuna gashi ɗa namiji ne, wannan ma ba gaibi ba ne. Hoto ta nuna. Idan gaibi ne, to abin da za ta gano cewa wannan zai yi tsawon rai ko zai gajeren kwana, sai ta gano wannan ba ta isa ba. Sannan wannan mai arziki za a yi ko mutsiyaci, sannan wannan wanda zai haifarwa da ƙasarsa alheri ne ko kuma ojuku ne shi zai haifarwa ƙasar sharri, ba ta sani ba.
Sannan mai amana za a yi ko muci amana, matsoraci za a yi ko jarumi, mai laulayi za a yi ko mai ƙoshin lafiya, duk ba wanda ya san wannan. Wannan gaibi ne. To saboda haka aljanu ba su san wannan ba, mala'iku ma ba su sani ba, sai in Ubangiji ya sanar da su, don shine mai komai. To sai aka ɗauka cewa aljanu sun san gaibi a wannan zamanin, saboda abin da suke satowa na ji, so su jefa wa bokaye, boka shi kuma ya karɓa ya yanyana, ya ƙara ƙaryarsa guda 99 a kai, ƙwaya ɗaya ne gaske da suka jo. To aka ɗauki wannan. Saboda haka da suka
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور.